Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taura biyu kashi na 18. Juyawa ya yi ficewarsa, ta yi saurin tasowa ta biyo shi tare da riƙo hannunsa. Ya tsaya cak sannan ya rintsa idanuwansa, zuciyarsa na ɗaci. Saboda riƙon da ta yi masa ji yake kamar wuta ce ke ƙona jikinsa. Zagayowa gabansa ta yi tare da rungume shi tana cewa, "I miss you, my sheik." Aisha da ta fito daga gurin su mom idan ta yi mata mummunan gani. Wani mugun jiri ta ji ya ɗebe ta, saura kiris ta zube, ta yi saurin dafa bango. Sannan ta bar gurin da sauri ko ganin gabanta ba ta yi. Zare jikinsa ya yi da ƙarfi tare da ɗaure fuska sosai. Ya raɓa ta yi wuce saboda ya ga wucewar Aisha da sauri kuma ya tabbatar ta gansu. Ƙofar falon ta yi ta ƙwanƙwasawa amma ta ƙi buɗewa. Ƙarshe ma yana ji ta kunna ƙarar TV don kar ma ta kuma jin ƙarar ƙwanƙwasa ƙofar. Gurin su mom ya koma ya ci abinci da kyar, sannan ya kuma koma ya taɓa ƙofar ya ji a rufe. Jiki a mace, zuciya a jagule, ya nufi ɓangarensa. Washe gari bata fito ba sai guraren azahar, lokacin baya gidan yana gurin aikinsa. A sanyaye ta gaida mom, ta zauna a dining table ta yi breakfast ranta a jagule. Tana gamawa ɗaki ta koma ta kwanta, sai ta ji sabon kuka na sake zuwar mata. Ta ko fashe da shi, zuciyarta na ƙara nauyi. Dafa ta ta ji an yi, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta gan shi da shanyayyin idanuwansa waɗanda suke ƙoƙarin kawo hawaye. Ta miƙe tare da wuce shi, ya dawo da ita sannan ya bata kyakkyawar runguma a cikin jikinsa. Da sauri ta ƙanƙame shi tare da sakin wani sabon kukan. Sai da ta yi mai isarta yana rungume da ita sannan ya ɗago ta tare da share mata hawaye. Ya kamo hannunta suka fito. Tana ganin sun kama hanyar ɓangaren Siyama ta tsaya tare da zame hannunta tana ɗaure fuska. Kallonta ya ce, "Da Allah ki biyo ni mu je." Girgiza masa kai tai, idanuwanta na kawo ruwa. Yana sakinta ta nufi ɓangaren mom da sauri ta shige. Zaune take tana cika tana batsewa don yau ji take sai an yi ta ta ƙare. Don wallahi ta gaji da wulaƙancin Din, sai dai ko ita ko Aisha wani ya bar gidan. Saboda ba za ta yarda karuwa tafi ta matsayi a cikin gidanta ba. Da sallama ya shigo, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ko sallama bata amsa ba, ta taso ta zo gabansa ta tsaya cikin zafin rai ta ce, "Yau ina son sanin matsayina a gidan nan." Kallanta ya cikin baƙin cikin ya ma ya iya zaman aure da wannan har tsawon shekaru 2. Kai, wallahi na cutu ni da Aisha da yawa. Cikin masifa ta ce, "Faɗa min, meye matsayina a cikin gidan nan, don kuwa yau ina son sanin ni da tsintacciyar matarka waye mai." Ɗaga mata hannu yayi da sauri saboda ransa da ya fara ɓaci. Ya ciro envelope daga cikin aljihunsa ya miƙa mata. A wulaƙance ta karɓa, kafin ta buɗe ya bar gurin. Cek na kuɗi ta gani kafin ta ga muguwar takardar daga baya, ma'ana takardar sallama. Hannu ta ɗora a kai za ta zinduma ihu, sai kuma ta fasa tana cewa, "Wallahi ba zan ma ihun ba, amma kuma wallahi ba zan yarda ba." A zuciya ta banko ƙofar falon mom ta shigo, ba zato ta sakarwa Aisha wani mummunan mari. Kafin ta sauke hannunta mom ta sakar mata nata, tana jiyowa Din shi ma ya ɗaga hannu, Aisha ta yi saurin riƙe masa hannu. Sannan ita ma ta sakar mata nata wanda ya fi na mom zafi, ranta a ɓace. Riƙo Aishan ya da sauri yana shafo fuskarta kamar zai yi kuka, ya jiyo rai a ɓace ce mata, "Fita daga nan gurin." Kururuwa ta saki tana faɗin, "Wallahi ba zan tafi ko ina ba, kuma ban karɓi wannan sakin ba in dai har akan wannan tsintacciyar karuwa." Marin da bata samu ba tun a farko sai da ta shashi. A gigice ta ɗago don marin ba ƙaramin shigar ta yi ba. Ya kalle ta rai a matuƙar ɓace ce, "Shashashar mata kawai. Idan biki yarda da saki akan Aisha ba, ki je ki yarda da saki akan abin da kika yi ya zama sanadiyar rushewar lafiyar Khadija." "Me?" Mom ta faɗa da ƙarfi tana kallon Din ɗin. Ya ɗauke kai don bai so da maganar ba, amma ita ta ja. A zuciyar mom ta kalle ta, zuciyarta na ɗaukar zafi. Aisha ta yi saurin dafa mom ɗin tana cewa, "Kar ki wahalar da kanki mom, ki ƙyale ta, 'yan sanda ne za su yi maganin wannan mahaukaciyar matan." Kai tsaye ya ce, "Babu wasu 'yan sanda da za su kama ta. Ku ƙyale ta, za ta ga daidai da abin da ta yi nan gaba." Kuka ta fashe da shi tare da zubewa a ƙasa cikin nadama tana ba su haƙuri. Ya fice riƙe da hannun Aisha yana kallon fuskarta inda Siyama ta mare ta. Ɓangarensa suka shige, ya zaunar da ita akan kujera tare da durƙusawa a gabanta. Ya kai hannu yana shafa fuskarta kamar zai yi kuka. Riƙe hannunsa tai tana kallon fuskarsa, hawaye na ciko idanuwanta ta ce, "Din, idan har saboda ni ka saki Siyama, dan Allah dan Annabi ka mai da ita. Ni zan koma Gombe, ita sai ta zauna a nan." Shh, ya ce mata yana ɗora yatsansa a kan leɓensa, a hankali ya ce, "Aisha, ke ce rayuwata, farin ciki na. Aisha, matuƙar ina tare da ke, ba zan taɓa yi wa kowace mace adalci ba, bare kuma Siyama.
Wadda ba ta ganin girma na kuma ba ta ganin girman mom ɗina. Ina tsoron ranar lahira na tashi da shanyayyen rabin jiki saboda rashin kwatanta adalci. Rungume sa tai a hankali tare da cewa, "I love you, Din. I love you more, baby." Ya faɗa yana daɗa matse ta a jikinsa. Da daddare suna gama cin abinci ta miƙe ta koma ɓangarenta ta yi wanka tare da zauna gaban madubi. Ta yi wa turare ɓarna sannan ta shafa janjan bakin da ta fahimci Din ɗin yana mutuwar su. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko rigar bacci. Ta saka fan tana ƙoƙarin saka rigar ya shigo ɗakin. Yana ganin jan bakin ya zaro ido kamar ƙaramin yaro ya ce, "Oh my God, ina son jan leɓen nan." Ƙarasowa ya tare da jawo ta jikinsa yana kallon leɓen nata, yanda jan bakin ya zauna daidai a kansu. Ya lumshe ido cikin kunnenta ya raɗa mata, "Ina son wannan." Lumshe fararen idanuwanta ta yi, su ma ya nuna su ya ce, "Ina son wa'annan ma." Shafo gashin ta da ya ji gyara yana lumshe ido ya ce, "Da kuma wannan." Hannu ya zira a cikin 'yan fingilar rigar ya lalubo ƙirjinta. Kusan a tare numfashinsu ya kusa ɗaukewa, murya ba ta fita ya ce, "Da wa'annan kuma." Wani irin numfashi ta ja, nan take idanuwanta suka yi ja ta kalle shi. Launin da idanuwanta suka koma ya ƙara da dukkanin wata sha'awarsa. Ya kai bakinsa kan lallausan leɓanta, ya lumshe ido saboda wani laushi da daɗinsu da ya shige shi. Numfashi ta kuma ja saboda kisan ɗin ba ƙaramin shigar kwanyar ta yi ba. Ɗaga ta cake ya kwantar da ita akan gado tare da zame ɗaya da babun rigarta. Ya kai mata wani lafiyayyen kiss a mara daidai inda aka yi mata aiki lokacin da ta haifi Mahmud. Numfashi ta kuma ja da ƙarfi, shi kuma ya dinga bin jikinta duka yana mata kiss har ya kai ƙirjinta. Nan take dukansu suka rikice, nan ya fara nuna jarumtakarsa suka lula birnin ma'aurata. Ko da gari ya waye da kyar ta iya tashi, ta lallaɓa ta yi wanka, sannan ta zo ta yi sallah tana idarwa yana dawowa daga masallaci. Zama ya kusa da ita tare da jawo ta jikinsa cikin kunnenta ya raɗa mata, "I love you, my Aisha." Murmushi ta saki tare da ɗan ɗagowa ta kalle shi ta ce, "I love you too, my man." Bacci suka koma inda ya hana ta sakewa da soyayyarsa, sai da suka ƙara soyewa kafin baccin ya ɗauke su. Ƙarfe 9:30 suka tashi suka shiga wanka. Kallonta ya yana riƙe da hannayenta ya shafo leɓenta tare da kissing ɗinsu. Sannan ya shafo wuyanta shi ma ya kai bakinsa a hankali ya kissing ɗin shi. Ƙoƙarin kai bakin shi kan ƙirjinta yake ta riƙo fuskarsa tare da haɗe bakinsa tana lumshe ido. Da shiriri ta dai suka yi wankan suka fito, nan suka shirya suka fito tsaf cikin adansu na sabbin amare da ke cikin tsananin farin ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci dukkaninsu suka canza sai wani ƙyalli da haske suke ƙarawa. Don kuwa sun samu kwanciyar hankali. Gefe ɗaya kuma ga shirye-shiryen auren Umar da Khadija da kuma na Muhammad da na Nuratu. Don gab ake da farawa kuma sai an gama za su koma Paris saboda makarantar Mahmud da kuma likita da Khadija za ta fara gani. Tunda suka fara shirye-shiryen tafiya Gombe take cikin farin ciki don tana matuƙar son ganin umminta da abbanta tare da Malam Babba don ta yi kewarsu matuƙa. Zaune take tana waya da Nuratu tana sanar da ita gobe za su iso, ya shigo falon riƙe da apple yankakke wanda ya yanko mata saboda abincinta kenan yanzu. Zama ya tare da jawo ta jikinsa ya ɗauki ɗaya, sai da ya kissing ɗin bakinta kafin ya saka mata. Na biyun ma sai da ya kissing ɗin bakin sannan ya saka mata. A na uku da ya kama bakin ya fara kissing yana limshe ido sai ta zame tana kallon idonsa ta ce, "Din, amma dai wannan cuwa-cuwa ce ka sani ko?" Kamo ta yana kallon bakin idanuwansa na kankancewa ya ce, "Wannan shine alƙawarinmu. Kina son apple, ni kuma ina son kiss. Don haka," mai da bakinsa ya cikin nata ba tare da ya ƙarasa ba saboda a matsayi yake da ya ci gaba da shan bakin nata. Ita ma bata ɓata lokaci ba ta fara mayar masa suka ci gaba da soyewarsu. Ko da suka isa ba ƙaramin farin cikin ganinta cikin kwanciyar hankali iyayenta suka yi ba. Na aka shiga hidimar biki a ranar Asabar da ƙarfe 10 dubban jama'a suka shaida auren Umar da Khadija sai kuma Muhammad da Nuratu. Ranar da daddare aka kai Nuratu gidan Muhammad da ke nan Gombe kafin ya tashi komawa aiki su koma tare. Khadija ma a ranar aka kai wa ya Umar ita a gidan da mum ta gina musu kuma ta bashi halak malak. Bayan kwana 2 da ɗaurin aure suka tattaro suka dawo saboda zazzaɓi da jirin da Aisha ke fama da shi, wanda Din ya ɗaga hankalinsa sai da suka dawo. Ko da suka dawo jikin bai yi wani sauƙi ba, sati na zagayowa suka wuce Paris, inda a can suka ga dakta aka sanar da su ciki ne a jikinta. Tun kafin su mom su zo ya buga ya sanar da su, nan aka taya shi farin ciki. Tunda cikin ya tabbata ya hana ta sakat, kullum yana makale da ita. Idan ya matsa daga jikinta to Mahmud ne a gida. Duk da dai Mahmud ɗin shi ma ya sani tun yana yaro babansa yana masifar son babarsa. Sai da auren siya Umar ya wata 2 sannan suka iso Paris, inda a nan ma aka ware musu ɓangare ɗaya shi da Khadijarsa. Lokacin da cikinta ya tsufa ba laifi Khadija ta fara samun lafiya.
Don tuni ta daina wani haukan, sai dai can ba a rasa ba. Wannan karan bata sha wuyar haihuwa ba kamar sanda ta haifi Mahmud. Ta haifi baby girl ɗinta wadda ta yi kama da Din sak. Tana ganin ta ta turo baki tare da hararsa ta ce, "Din Allah kana ƙwaruwa ta da yawa. Bayan kamanninka da Mahmud ya kwashe, sarauniyar tawa ma ita ma sai da ta biyo ka." Dariya ya tare da jawo ta jikinsa yana kashe mata ido ɗaya ya ce, "Kar ki damu, da kin cika kwana 40 zan baki wani." Bai ƙarasa ba ta ce, "Mom, kin ji shi ko? Ko fita daga asibiti ban yi ba yana mun maganar ba." Toshe mata baki yayi yana kunshe da dariya saboda ganin ta manta za ta faɗa wa mom. Murmushi mom tai tana girgiza kai sannan ta miƙa wa Umar bebin. Mahmud da ya ga bebi da sauri ya dawo kusa da dadinsa ya ce, "Dadi, kar momi ta koma gida yau, ta bari sai gobe ta sake bamu wani sabon bebin kamar wannan, ko daɗi?" Hannu ya bashi cikin dariya ya ce, "Yes, yaro na, kana da gaskiya." Harara ta bisu da su sannan ta kalli mom a shagwaba ta ce, "Mom, kin gani ko?" Kwaf ɗin shayi mai kauri mom ta miƙa mata tana cewa, "Banta da su kin ji, sha wannan maza mu je gida." Ana saura kwana 2 suna Muhammad da Nuratu tare da Baba Alhaji da Mama Sakina suka iso. Farin ciki kamar ya mata me, haka nan tai ta kallon Nuratu da ɗan cikinta tana jin daɗi. Sunan mom yarinya ta ci wato Maryam, suna kiranta da Ummi. Bayan suna kowa ya watse suka ci gaba da jegonsa hankali kwance har tsawon wata 4 sannan ta shirya karɓar mijinta. Wanka ta yi, bayan ta yi wa Ummi wanka ta shirya ta. Turarurruka ta fesa na ɗaukar hankali. Sannan ta ɗaure kanta ta saba Ummi a kafaɗa ta nufo ɗakinsa daga ita sai tawul. Ko da ta shigo yana toilet yana wanka. Ta kwantar da Ummi a gadonta tana tasowa yana fitowa. Tsayawa kallonta ya har zuwa kan leɓanta da suka sha janjan bakin da yake bala'in su. Murmushi ya saki yana ɗauke gira ɗaya. Zare ribom ɗin kanta ta gashinta ya sauko, ta kashe mishi ido ɗaya tare da sakin towel ɗin jikin nata. "Wannan yarinya za ta kashe ni," ya faɗa yana fusgo ta jikinsa tare da kaiwa leɓanta kiss. Ta ja numfashi da ƙarfi cikin jin daɗi sannan suka faɗa gado gaba ɗaya. Alhamdulillah. To abokan hira, dukka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarin Taura Biyu. Kun dai ji yadda soyayya ta musuluntar da Nick, kuma soyayyar ta gurɓatar da rayuwar Aisha kafin daga baya kuma komai ya dawo ya daidaita. Kenan soyayya ta sha gaban komai. Soyayya za ta iya miƙar da tankwararre kuma za ta iya tankwarar da miƙaƙƙe. To, Allah ka haɗa mu da masu son mu domin ka. Allah ka sa dukkan waɗanda za su so mu, su so mu sabida kai don kuma su ɗora mu akan hanya madaidaiciya ba hanya da za ta ɓatar da mu ba. Ina fatan Allah ya ba mu ladan abin da muka koya na alkhairi daga cikin wannan labari, kuma ya yi mana afuwa akan dukkanin abin da muka yi na kuskure a cikin shi. Allah Ubangiji ya datar da mu baki ɗaya kuma ya sa mu gama lafiya. Godiya ta musamman ga Mamu Ji marubuciyar wannan labari, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara miki basira. Abokan hira na godiya matuƙa. Sai kun ji mu a sabon labarinmu nan ba da jimawa ba insha Allahu. Taku har kullum abokiyar hira.